Za ka samu mutum bai da 10,000, wani yana da miliyan 10, ka gan shi da sutura, kowa ya ta riƙewa, kai ma ka dage ka ce sai ka yi irin wannan abu.
Wannan bai dace ba. Wannan rashin, shi ma rashin tunanin ne ai. Ba ka da gashin wance, ka ce za ka yi kitson wance.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ɗabi'ar gasa dai na rayuwa tana ɗaya daga cikin ɗabi'un da dama daga cikin matasanmu a irin wannan lokaci da muke ciki. Musamman ba ki da gashin wance, amma babban burinki ki yi kitso irin na wance. Lamarin da kan tsindima da dama daga cikin matasa cikin wani halin da bai kamata ba. Hakan ya sa mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin matasa musamman game da ɗabi'un gasa na rayuwa da wasu daga cikin matasan ke yi. A nasu ɓangaren, yaya suka kalli wannan ɗabi'a da take nema ta zama ruwan dare a cikin al'umma? Sannan kuma menene shawarwarinku musamman game da waɗanda suka riƙi wannan ɗabi'a na gasa?
Sunana Haruna Ibrahim Danja. Da farko dai gaskiya gasa ma like a addini ma ni zan ce bai kamata ba. Number one kenan. So da like wani ne zaka samu mutum bai da 10,000, wani yana da miliyan 10, ka gan shi da sutura, kowa ya ta riƙewa, kai ma ka dage ka ce sai ka yi irin wannan abu. Like ka ga mutum ka matsa ma kanka, ka takura ma kanka, sannan ka takura ma kanka akan wannan abin sai ka yi shi, wani hanya zaka bi ka samu bayan income ɗinka bai kai wannan abin ba? Kaga like ni yanda na ɗauka zai iya ja mutum ya yi ɓanna ma wannan. Saboda misali baka da shi kuma ka sa ma ranka sai kai, kuma sai kai competition din, ka ko dole mutum ya samu matsala. Misali ko a ce ka taɓa kayan wani ko kai zamba cikin aminci da sauran dai makamantansu.
Ya ya kamata wanda ke da ɗabi'ar gasa ya yi da kuma illar mai gasar?
Yawwa, ta bakin wata karin magana Hausawa suke cewa iya kurji iya ruwa ko? Yawwa, to abin da ya kamata shine idan baki da gashin wani, kada ki ce za yi kitson wani. Saboda like in baka da wannan income din, baka da wannan kuɗin, to ta wata hanya za ka yi ka samu misali? To kawai sai ka tsaya daidai limit ɗinka, daidai inda Allah ya aje ka, ka yi abin da ya dace da kai wanda shine level ɗinka daidai da kai. Kada ka ce za ka yi abin da ka ga wani yayi, kai ma ka ce za ka yi, while kuma kai baka da daman da za ka yi wannan abu.
Sunana Ibrahim Sabo. Gasa dai na san gasa kashi biyu ne. Akwai gasan da ke da kyau, akwai mara kyau. To, in dai har kana so ka yi gasa, ka yi gasa da wanda ke riƙe addininsa, ibadansa, kai ma ka koya, ka yi gasa ka ce to tun da shi yana zuwa, watakila yana zuwa masallaci sau biyar, kai ma za ka ce za ka je ka yi masallaci kai ma sau biyar. Kaga wannan ibada ne, gasan wannan na da kyau. In kuma mutum ne da ke taimakon jama'a, yana zuwa yana taimakon jama'a, wannan gasan na da kyau. Amma wai mutum yana da wannan, kai baka da shi, kuma baka da yadda za ka samu ka same shi, to kaga ka shiga bala'i kenan. Shi yasa waɗansu suke kauce hanya. Eh, su kauce hanya su je su shiga abin da bai kamata ba. Daga baya kuma a zuwa ana gasa da na sani, kuma da na sani kuma Malam Bahaushe ya ce ƙeya ne.
To ya kake kallon yanayin da rayuwar mutumin da ya mai da hankali akan gasa zai iya kasancewa? Baka da gashin wance amma kana son kai kitson wance.
Eh, to ƙarshen shi kawai mutum yana hallaka ne. Eh, mutum gaskiya tsakani da Allah hallaka yake shiga. Saboda ka tsaya daidai yanda Allah ya ajiye ka. Ai Allah da ya ajiye ka, ai shi ya san abin da ya ajiye ka ya sa ya barka a wajen. Shi kuma wancan da kake gani baka san yanda ya samo ba. Wataƙila kai kana ibadan ka, shi kuma baya yi. Yana zuwa yana tsafe-tsafen shi ne. To ka gan kace za ka yi gasa da shi, to za ka kauce ma hanya. Ka je ka shiga wani hanyar da bai kamata ba.
Sunana Haladu Suleiman. Wannan bai dace ba. Wannan rashin, shi ma rashin tunanin ne ai. Ba ka da gashin wance ka ce za ka yi kitson wance, ba zai yiwu ba. Ba ka da halin wannan ka ce kai dole sai ka kura kanka. To ai za a shiga, za a riƙa tsallakawa maƙota, ko kuma mutum ya ajiye ya ɗauka. Eh, to wannan wani irin rashin hankali ne shi ne. Baka ajiye ba kuma ka ce za ka je ka ɗauka, kuma baka yi tunanin cewar kai ka je ka nemi naka ba. Ya kamata mutanenmu, matasanmu, ku hankalta cewar sana'a tana da muhimmanci. Ko baro kake turawa a yanzu, wallahi tallahi ka wuce wulakanci.
To ba ka ganin watakila su ma suna son su zama wasu ne, shi yasa suke gasa da wayancan?
To su a haka suka kai haka?
Idan na ɗauki wayan miliyan 1, ni kai in ka riƙe wayan miliyan 1, ni ma in ce zan riƙe, duk da dai ko da sana'an ba iri ɗaya ba ne, daidai a yi gasan dai.
To ai sai ka duba ka gani me wancan ya taka.
Me ya taka har ya kai wannan matsayin? Ya aka kai ka san lokacin da ya kai wannan matsayin? Ka bari Allah ya kai ka wannan matsayin tukuna. Shi Allah ya riga ya kai shi, amma kai ka jira tukuna lokacin ka yayi tukuna. Amma lokacin ka bai baka ce wai za ka ja lokaci ya kai ka kai a saba wa hurumin Allah, shiga hurumin Allah ne wannan.
To mu dai nan za mu ce da fatan matasa da sauran al'umma za su bar kansu a inda Allah ya ije su, sannan kuma su ƙaurace kansu game da wannan ɗabi'a na gasa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na
To barkanmu da dawowa daga wannan rahoto. In ba ka da gashin wance, to karka ce za ka yi kitson wance. A Sheikh Ladan Kaji.
To wannan shine babban abin da ya kamata a ce matasanmu da al'umma mun yi nazari a kai, yin abin da ya dace. Kowa ma ka duba za ka ga yanayinmu Na halittar da Allah ya yi mana ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.